على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan littafi na Rijalun wani, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara mun shiga ɓangare na ƙarshe na wannan littafi, na ɓangaren tarihin mata waɗanda suke sahabbai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fara da babban jaruma kuma zaƙahura, ita ce Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. A yau darasinmu na 183 za mu yi bayani dangane da azawajul mubarak, aure mai albarka. Ya aka yi Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko yaya aka yi manzon Allah ya aure ta? Saboda duk wani mai mata, idan da za ka tambaye shi ya aka yi aure matarsa, ko ya aka yi matar ta aure shi, akwai labari, akwai labari. Wanda kawai baya da labari, kai ko aurar maka aka yi, akwai labari. Don za ka iya ce kawai haka aka zo aka ce mun ga mata an kawo mun ita, ni kuma ban isa in ki ko in yi tawaye ba. Ana samun haka. Amma wanda baya da labari to bacalo ne, wanda baya da kowa komin shekarunsa kuwa, sai dai kawai ya ba da labarin kwantara shi da ƙasa da aka yi ta yi har zuwa yanzu Allah ya kaddara bai samu matan da zai aura ba. In yana da shekaru, in ba da shekaru kuma bai kai ba da sauransa. Saboda haka a na ɗaiɗaikun mutane ma waɗanda ba kowa ba, akan samu labarai iri daban-daban dangane da auratayyansu, balle kuma a ce babban jigo irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka shi yasa mala ya kawo wannan ɓangare, domin saboda ya daɗa haskaka mana matsayin Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Yace kana sadatu wa ru'asa, a wancan zamani da shugabanni da manya fi Makka, a birnin Makka, ya harsuna ala zawaji min Khadija, suna son su auri Nana Khadija a lokacin da ta zamo bazaura, don ta auri mutane guda biyu, Allah ta'ala ya karɓi ransu ɗaya bayan ɗaya. To kowa yana so ya aure ta saboda me? Saboda tana da kuli, tana da kyakkyawan kira, tana da mu'amala. Yanzu mu abin da muke duba, mun fi duba kuli. Mutum ya duba ya ga inda har wahala kaso 95 za a ɗauke masa, komai munin matan, komai yawan shekarunta, komai fitsarancinta, zai aura, saboda baya son wahala. Tunda ya ga banza, wanda ya ga banza ya bari kuma jahili ne. Man taraka ɓace suddan, kamar yadda Allah ya kyauta. To akwai abubuwan da ake dubawa, ko da yake in an samu addini ya fi kowanne muhimmanci. Amma kuma in an samu addini a samu kuɗi, ai da daɗi. In an samu addini a samu kyawu, ko ba haka ba ne? Ai da daɗi. In an samu addini a samu connection, ai da daɗi, saboda abubuwa za su tafi yadda ya kamata. Amma kai talaka, ita talaka, babanka talaka, ubanta talaka, uwarta talaka, uwarka talaka, a wata rana fada za ku yi ta yi. Wallahi talauci sai ya sa ku duk ku yi baran-baran akan kankanin abu wanda bai taka ya karya ba. To amma In an ɗan samu wajen ɗan dama-dama, shikenan. Arziki kuma na Allah ne. Allah ta'ala shi yake ba da arziki ga wanda ya ga dama, kuma Allah shi yake tsukewa ga wanda ya ga dama, kamar yadda ayoyi suka tabbatar da haka. To Nana Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, tunda Allah ya mata kyakkyawan kira, sannan gashi tana da kuɗi a hannunta wanda take ɗiba mazaje masu ƙarfi ta ba su aikin kwadago ta biya su. Saboda haka babban mata ce, manyan mutane suna son su aure ta, fata ba zalika alaihim, sai ta ce a'a. Saboda wani lokaci wata in ta duba ta ga akwai wahala, sai ta ce a'a. Dama mai yawa mijinta ya mutu ya batta da babban gida, ga kudade a banki, sannan da wasu yara. To shikenan sai ka ga wani tsohon fenkeniya ya je yana ƙoƙarin wai bari ya aure ta don ya samu sauƙi. Don ya samu sauƙi. Wani ma zai duba ya gani ya ce kai, in aka auri wannan akwai sauƙi. To kun san irin waɗannan mataye masu hankali ba za su yadda ba. Mace ba za ta taba yadda ba. Wani lokaci taɗi ɗaya, biyu, uku za ta gane cewa mutum ya zo cin dukiyar marayu ne, ya zo cin dukiyar marayu ne, ba za ta saurare shi ba inda tana da hankali. In ko ba ta da hankali, shikenan ta yadda ya cinye dukiyanta, ya cinye gadon 'ya'yanta, ƙarshe su sa gidan GRA din a kasuwa, shikenan. Bayan ya gama wannan kuma sai ya zo ya sake ta, baya so ma su haɗa hanya da ita. Kullum aka zo ana taɗi, ta ce aini wani idan ya zo, ta ce duk maza 'yan iska ne, ko duk maza mutanen banza ne, duk maza macuta ne. To inda za ka bincika sai ka samu abin da ya faru kenan. To wannan ya gwada Nana Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara tana da fikira, tana da tunani. Saboda waɗansu shugabannin dama ba don Allah za su yi auren ba, ana samun haka. Shi yasa ta ki wata ruddahum jami'an, sai ta mayar da su, ta mayar da su gaba ɗaya. Kuma za mu iya cewa saboda Allah ya riga ya kaddara matar annabi ne, shi yasa ba wanda ya sai aure ta. Don Allah ya kaddara rabon malam ne ko na liman, baka isa ba. Liman kwana sallah, zai kwana yana sallah yana addu'a ko? Na'am. Walakinnaha wajadat ma tunshiduhu wa ma tabghihi fi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai ta samu abin da take nema. Ma tunshiduhu, abin da take nema, wa ma tabghihi, kusan duk ɗaya. In aka ce wato ma tunshiduhu ko ma tanshiduhu, shine abin da ya bata mutum yana nema, a hankali yana nema har Allah ya kaddara ya samu a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa huna abdat amma yaduru fi nafsiha ila sadiqatiha Nafisa binti Munayya. Lokacin da ta zo ta samu abin da take nema a dalilin tura manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ta yi domin ya je ya mata harkokin kasuwanci. Manzo Allah ya je ya dawo, ya je ya dawo, ta ga albarka iri daban-daban, kuma da yadda ake bayanin halayensa. Shine sai ta kira kawanta Nafisa, ta ce to ni fa bari in bayyana miki abin da ya dame ni. Saboda kun san wani lokaci ana samu wani abu zai dame ka, idan ya dame ka na ainihin buƙata sai ka ce to mawa za ka faɗa. Kun ga a da ana samun mutane masu amana waɗanda in ka faɗa musu sirri za su riƙe. Ni fa abu kaza ya dame ni, me kake gani? Ko abu kaza ya dame ni, me kike gani? Amma mafiya yawa a yanzu mutum ya je bayyana sirrinsa, to maimakon a taimake shi sai a dada dagula shi. Za a ga mai gida ya zo yana fama da damuwa, ya ce malam liman, ni fa ina da damuwa, Ga rikici iri daban-daban, ina da fili a waje kaza, ina da wani ƙaramin gida a waje kaza, malam liman, me ka gani, wanne ne ya kamata in sayar? Fili dai ba na so in sayar saboda dalili kaza, gida ba na so in sayar saboda dalili kaza. Daman liman ya riga ya ajiye kudinsa, yana jiran maza wuka. Sai ya ce a maganan gida kai kaza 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 kaza. Wannan ma idan ya ɗauka ya taimake shi kenan. Akwai wani kuma wanda zai zo ya ce babu damuwa, bari samu maka dillali ko bari samu maka wane, ya ga a wajen ka, ya ga a wajen wancan, wanda ba taimako ba ne. Wani kuma zai ce ashe wani duk rigiman sannan yana cikin matsatsi, ashe duk barazana yake yi. Maimakon ya masa addu'a ta fatan alheri, sai ya je yana fallasa shi. Ya sa mutane wani lokaci suke ɓoye abinsu a cikin zuciya, kuma mutum ya koyi haka, saboda yadda ake zaune da mutane, ba kowanne ne daga cikin abokanka ko waɗanda kake zaune da su suke kaunanka 100% ba. Wallahi wani uwa ɗaya uba ɗaya ne, amma haushinka yake je na Allah Allah ka mutu. To kun ga dole sai a hankali. Amma da yake wancan zama su zaman amana suke yi, Nana Khadija ta ce mana Nafisa, ta ce ni fa wannan mutumi Muhammad shi nake so, da zai yadda aure ki ni ina son sa, inda zai yadda ya aure ni. Ita kuma Nafisa ta ce a to tun da kin faɗa mini ki bar mun magana, ni na san yadda zan yi, ni na san yadda zan yi je in haɗa. Shine ta yi ƙoƙari ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa dhahaba Nafisa ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa kallamatu. Nafisa ta je wajen annabi ta yi masa magana an yatazawwaja Tahira Khadija, tana ba shi shawari, ta ce ya kamata tunda wannan mata duk da kana aiki a karkashinta kuma ta riga ta sake maka, ta yadda da kai, ta amince maka, to ka aure ta mana, ka aure ta saboda abubuwa su tafi daidai. To a nan lamba ta biyu ya ce a Tahira, saboda urifati sayyidatu Khadija bi laqabi Tahira. An san Nana Khadija da laqabi na at-Tahira. At-Tahira ita ce wanda take da tsarki. Dukkan matan annabi tsarkaka ne, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata. Saboda at-Tahir ai kaman sunan dan annabi ne. Akwai at-Tahir at-Tayyib, at-Tahir at-Tayyib, Abdullah. Aka ce Abdullah shine at-Tahir, shine at-Tayyib. At-Tahir mai tsarki, at-Tayyib mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Innal ma'a tahurun wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Saboda haka ana nufin tsarki kenan, kamar yadda ayan Qur'ani ta ambata, at-tayyibatu lit-tayyibina ko at-tayyibuna lit-tayyibat, shine at-tahiratu lit-tahirina wat-tahiruna lit-tahirat. Saboda in ka fassara da haka duka ma'anan guda ɗaya ne. To ana kiranta da wannan suna ne baina nisa'i Makka, a tsakanin matan Makka tun a wancan lokaci, kamar yadda ya zo a Siyar A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala. Wa kanat Khadija awwalan, Khadija da farko dai wato kanat tahta Hala bin Zurara at-Tamimi. Saboda nan bai fito sosai ba. Ta kasance tana ƙarƙashin Hala bin Zurara at-Tamimi. Summa kallafa alaiha ba'dahu, sannan bayan mutuwansa wanda ya biyo baya shine Atiq bin Abid, shi ma ya aure ta. Summa ba'dahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sa'annan sai annabi ya aure ta, shine na uku. Fa bana biha, annabi ya aure ta, Tana da wato fa bana biha, ya aure ta ta tare. Walahu 25 sana, aka ce lokacin annabi yana da shekara 25. Wa kanat asanna min, ita kuma ta girme ki bi 15 sana, aka ce ta baki shekara 15. Wasu malamai kuma suka ce bai kai haka ba. Za a iya samun mace ta baka shekara 15. Yanzu kama ba ana samun mace wanda ta yi kusan mahaifanka, yayin tana cin abinci mai kyau kyakyau take, mai yiwa kai kuma rana ya riga ya koɗa ka, don an kalle ka an kalle ta, sai a ce mata an yi wannan ba babanki ba ne, alhali kuma ta girme shi ba. Ana samun haka. Walansu matan Allah Tabaraka wa ta'ala yakan musu kira, ko da suna da shekaru da yawa, sai kaga ba za a iya gane shekarun ba. Walansu kuma kamar maza ne su ma, sai ga baya da shekaru da yawa, amma ana kai shi can wani tsoho ne, daga nan baya da shekaru. Kawai ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa halittarsa ta tsufa. Mutumin da bai wuce shekara 50 ba, amma ka gan shi kamar ya yi 65 ko 70. To haka ne. Amma tabbas Nana Khadija ta girmi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta wajen shekaru, ba sa ba ne, amma aure ya hada. To ko kai ma yanzu idan ka ga haka baka yi zari ba, matukan akwai abin da ka taka, baka yi zari ba. Sai dai malamai sun fi son mutum ya kwana biyu, yawan ya kwana biyu to sai ya auri bazaura, za su fi daidaita. Akan haka ce saurayi ne auri bazaura wanda bai da gogewa. Amma in kana da gogewa, ka yi cirani a can ya da gungume, ka je Jos ka taba cirani a Jos misali, sannan kuma ka zauna daɗin kowa, ka taba zuwa ina ne can Yola ɗin nan inda ake tafiya a je wajen hawan nan, can ma ka je ka dawo. To kaga wannan gogegge ne, ana ganin ya auri bazaura za su iya daidaita. Amma almuhim shine a samu kyawawan ɗabi'u. Wallahi inda akwai kyawawan ɗabi'u babu matsala. Ko mace ta haife ka, in Allah ya kaddara aure a tsakaninku shikenan, babu matsala. Ko ta aure ka, kuma kuna yin auren ta zama matarka ba babu ba. Ka zauna da ita a matsayin matarka, ita ma ta zauna da kai a matsayin mijinta ba ɗanta ba. Alkur'ani ya ce wa ashiru hunna bil ma'rufi. Wannan ba abin mamaki ba ne. Na to kaji dalilin da yasa aka kira Nana Khadija ko ake mata lakabi da Tahira. Wakalat ya Muhammad, sai Nafisa ta ce ya Muhammad, ya kai Muhammad. Kusa a lokacin manzo Allah bai zama annabi ba. Bai zama annabi ba. Shi dai mutumin kirki ne mai kyawawan ɗabi'u wanda kowa yake son ya mu'amala da shi. Sannan ga amana. Ta ce ya Muhammad, ma yamna'uka an tazawwaja, me yasa ba za ka yi aure ba? Menene hana ka yin aure? Shekara 25. To kai an maka tambaya shekara 25, me hana ka yin aure? Da kai nake mai shekara 30 ko 35, babu kuɗi, to ka nema mana. Kana zaune a gindin bishiya ka ce babu kuɗi. Ga mutane suna yawo, ga masu tireda, ga masu yawo da menene, suna sai da goro ko halawa, wanda in Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin sai ga wata rana ne ke manya-manyan gine-gine. Wannan da ake raina ki. Ga wani wanda ba zai iya sayan itace na pickup ba, kai ko na keke na ba zai iya saya ba, amma ya fara. Wata rana sai ka je an kawo masa ice a tirela, yana neman ya sauke a wani fili, yana ce ba nasa ba ne, sai ya ce nawa ne ma kuɗin filin?
Ya biya ƙwarai da gaske. Ai mu abin da yake kashe mana zuciya shine wallahi rashin tashi mu nema. Kowa ya kwanta. Kuma yanzu masu digiri sun yawa. Yanzu ana neman ma'aikata guda 10,000, wanda suka cika takaddun sun kai 500,000. Za a ɗebi 10,000. To don Allah ya za a ɗebi 10,000? Ba dole sai mai ɗaurin gindi zai samu ba. 10,000 kacal ake nema, amma wanda suka cika sun fi 500,000. Kuma duk 500,000 ɗin nan graduate ne, banda masu NCE mai yiwa ko da national diploma. To kaga sai ya kasance in baka da ɗaurin gindi ba za ka samu aikin ba. Alhali ga hanyoyin arziki na Allah daban-daban, ko ta hanyar noma, ko ta hanyar kiwo, ko ta hanyar kasuwanci. Idan a garin ku za a raina maka, to ka tafi wani gari. Waɗansu kan tafi wani gari inda ba a san su ba, su je suna kwasan kashi. Da haka za su samu kuɗi, su samu jari. Lokacin da zai je kwasan kashi sai ya ɓadda kama, ya rufe ko'ina, yadda ka san buzu yake rufe fiskansa, haka zai rufe fiskansa, ba ma za a gane shi ba. Bayan ya gama kwasan kakinsa da kayansa, ya zo ya cire, a sa a chemical, ya yi wankansa, ya sa kayayyakinsa, ya fesa turare, ya ɗauko kujeransa, ya zo ya zauna yana kada kafa da babban wayansa. Ka zo kana masa fadanci, kana abu na shi kwasan kaki yake, kai kuma kwasan gulma kake yi. Allah ya kyauta. Na me ya hana ka yin aure? Ko da yake na mai da martani ne ma wani da ya ba da amsa a hankali da dabara. Ina ganin ya tsargu ne, amma ba da kai nake yi ba, ina yi da duk wanda ya tsargu ne. Faƙala, sai annabi ya ce, ma biyadi ma a tazawwaju be. To bari ka je ga hujja. Ya ce ma biyadi ma a tazawwaju be, ya ce ba da abin da zan yi aure da shi, babu komai a hannuna. Sai dai kun san auren Larabawa kamar yadda suke fala a da lokacin da muka dan zauna da waɗansu, suna ce inda za ka yi aure sai ka kashe naira miliyan 1. Wannan fa ina faɗa muku kusan shekaru 10 da suka wuce ne. Sai ka kashe wajen miliyan 1. Za ka ɗauki ɗawainiya na tsawon lokaci domin a gane halinka cewa kai mai ɗaukan ɗawainiya ne ko ɗan banza ne. Kusan ana samun yan banza. Mutum sai an ɗaura masa aure, yarinya ta zo da kayayyakinta, kawai sai ya kama halin banza. Mafiya yawa an fi samun yan shaye-shaye a wannan layi. Ya sayar da kayayyakinta a hankali a hankali, ya sayar kakaf gaba ɗaya. Ƙarshen ba ya sa'a ba, ita ma sai ya nemi sayar da ita. Allah ya sauwake. To amma su za ka ɗauki ɗawainiya, bayan ka ɗauki ɗawainiya sannan za ka zo ka samu gida, bayan ka samu gida kai za ka yi kaya gaba ɗaya, bayan ka yi kaya kuma za ka zo ka ba da sadaki. Sai a zo a gaban mutane a fada, da yake su in sun yi aure kafin ka ga an yi sake wallahi yana da wahala. Kuma dama mutumin da ya kashe miliyan 1 a aure ya san in ya sake to fa ba zai sake yi ba sai in ya sake kashe miliyan 1 ko miliyan 1.5. Shi yasa nake goyon bayan cewa duk angon da ya zo yana neman taimako ku murkusa shi. Idan da zamanin sahabbai ne, mai aure yana neman taimako, annabi ya ce a taimake su. In zamanin sahabbai ne aka taimaka, za ga mutum ya riƙe abin da mutunci, domin saboda ba sa saki da yawa. Amma yanzu duk kotun da ka je za ka samu kes ɗin sake-sake, sakin aure ya fi yawa. Za ga wani ya zo ya ce ma wai ya gama komai, sadaki ne babu. Ƙarya kake yi, sadaki ne babu. Wani sai ya ce wai ɗakin ne wai ya gagara yin fulo. Ƙarya kake, cuwa-cuwa kake so ka yi. Waga ɗaki ya gagara yin fulo, amma da a ƙyale shi ya gina ɗakin, ya yi fulo, ya yi kaya, ya ba da sadaki, a ce masa to kuma in ka sake kai ma ka sani, wallahi da za gaba a yin saki. To a yanzu ya kai mutum ya kashe miliyan 5, komi talakancinka Inda a ƙasashen Larabawa ne, sai ka kashe sama da miliyan 1 ɗin nan kafin ka yi aure. Amma wani za a zo ma sadaka yalla, za a ce wannan liman ne, ku ba shi kawai. Liman ya ce ba da komai, sai a ce nawa ne sadakin? Wani sai ya ce na ba da 100,000, wani sai ya ce na ƙara, wani zai ce ga gida ma aro liman ka zauna, wani zai ce to bayan nan kuma sai mai goro da abu na mai sauƙi ne, goro ku je ku karɓo huhu uku, minti ko dabino, ku karɓo rabin buhu. To in ta zo ta ɓata ran liman sai ce tafi gidanku. Amma an bar liman ya ji jiki a daidai lokacin auren, ya zo sallah ya yi rafkanuwa ya fi 100. To ai dole ya riƙe matan, in ba haka ba ya san zai sake komawa irin wannan yanayi. To annabi ya ce ba da abin da zai yi aure, kuma tabba maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai fito gidan wadata ba, mun karanta cikin tarihi. Shi da ya fito gidan mutunci ne, shi yasa kuɗi daban mutunci daban, kuɗi daban mutunci daban. Inda so samu ne su hadu duka, amma Allah ne mai hukunci, ba lalle ya hala su ba. Qalat, tace fa in kufita wa du'ita ila al-jamali wal mali wa shara wal kafa'ati ala tujib. Kun ga wannan ya gwada matan tana da basira, kai tsaye bata kawo masa maganan ba. Da Hausa aka ce sai da ta bugi cikinsa tukuna ta ji menene, sannan sai ta ba da abin nan. Sai ta ce ah to fa in kufita, in aka ɗauke maka nauyi, wa du'ita ila jamal, aka kiraye ka zuwa ga kyakkyawan mace, wal mal, wanda take da dukiya, wa sharaf, kuma tana da connection, tana da daraja, wal kafa'a, kuma ta dace da kai, ala tujib, shin ba za ka amsa ba? Don ɗawai ne an ɗauke maka. Kala faman hiya, wace ce haka a ce za a ɗauke mu duk waɗannan abubuwa? Qalat Khadija, ta ce Khadija mana. Qala, sai annabi ya ce wa kaifa li bi zalim, ya ce ta yaya Khadija? Khadija dai ba zai yiwu ba, saboda yana ga Khadija tafi ƙarfinsa. To matan da ta mallaki miliyan, misali miliyan 100, ƙaran ma sai ta jawo ka saboda amananka, tana dan baka miliyan 5 haka, miliyan 10, kana zuwa filu kana mata awu, kana auno mata kayan abinci a filu, kana wucewa Duguri ka ɗauko tirela guda na kankana, ta yadda da kai a biya saboda za a kai wani birni haka a je a sayar, kana controlling ɗin abubuwa. Sai ta zo ta ce to za ta aure ka, ko na kusa da ita ta faɗa maka haka, ai za ka kama taraddadi. Kai da ake baka miliyan 5, miliyan 10, idan ka je aka yi kasuwanci aka ɗan samu wani abu, a sallame ka da 50,000, 100,000, kana murna, ana mutunta ka. Sannan ka zo ka auri mai miliyan 100. To in an shigo gida, waye mai ba da umarni? Idan an zo ga lafiyayyen gado, waye zai kwanta a lafiyayyen gado? Yanzu za ka iya kwanci a irin wannan lafiyayyen gadon har ka zo kana minshari, kana juyawa, ta taɓa ka ta ce tashi, ka ce ke, a gadon miliyan 3, alhali babu sisinka. Eh, gadon miliyan 3 ne ko miliyan nawa ne? To kaga ai zai wahala. Yasa manzo Allah ya ce a ta ina, saboda shi bai taba tunanin haka ba, da yake Allah ya riga ya kaddara. Qalat alayya, tace kar ka damu, ni ka daura mun nauyi, ka bani dama. Kun ga fa ta ɗauko dama daga can, tana da hikima, tana da dabara. Tace kar ka damu, ni dai na uccina maka magana, ka bar mun komai da komai, ni zan kammala maka komai. To haka ake yi. Mace ce take koya mana basira da dabara, yadda za ka daidaita al'amura ba tare da ka ci mutuncin kowa ko ka zubar da kiman kowa ba. Qala fa ana af'al, Sai Annabi ya ce, to in dai kin je kin daidaita, ni na yadda, na yadda ki je ki daidaita. To su suna da wata amana. Yadda suka yi maganan nan, Khadija bintu Khuwailid ta kira Nafisa ta faɗa mata. Nafisa ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta faɗa masa. Idan da abin bai yiwu ba, ba za ka ja ko'ina ba, ba za ka ja ko'ina ba. Lokacin da Hafsa bintu Umar radiyallahu anhuma mijinta ya sake ta, da ta gama idda, sai Sayyidina Umar ya samu Usman, ya ce, ya kai Usman, ya ce ga ‘yata an sake ta, ta gama idda, ka aure ta. Sai shiru. Ya samu Abubakar ya faɗa masa, ya yi shiru, saboda suna ƙoƙarin haɗa connection, wato su samu alaka da juna. A da za ga dattawa suna ƙoƙarin haɗa aure yadda za a haɗa danƙon zumunci, kada zumunta ta lalace, kada alaka ta lalace. Amma a yanzu kuma abin ba haka yake ba. Shi yasa za ga mutum yana zaune haka kawai za a daura masa auren mata ta farko, yana zaune za a kara masa, saboda babansa ya san kafasitinsa. Kuma in ka duba za ka ga duk auren da aka masa ana son a haɗa alaka ne, ba a son a yanke zumunci. Amma kaga mu yanzu ana ɗaura aure wa mutum ya ce yar gidan waya ce, ya ce ban yadda ba baba, ba na son ta, ba na son ta, na sake ta saki 1000. Ya lalata abu lokaci guda. To shi yasa muka samu matsaloli iri daban-daban. A kawai mutum ya je nesa ya ɗauko mace yana da wahala. In ka binciki manufan auren sai ka samu akwai manufan ƙarfafa alaƙa a da sabanin yanzu. To lokacin da manzo Allah ya magana Nana Hafsa, sai Sayyidina Usman ya samu Sayyidina Umar ya ce, to ai dama ni na ji annabi ya yi maganan ta shi yasa. Ya ce amma lokaci ai ka bani haushi, gara ma Abubakar shi ya ce shi ba zai aure ba a cikin kwanakin nan, ya ce ba zai aure ba, a yi haƙuri. Ya ce amma kai shuru kawai kai ka kaɗa kanka, ai kafi bani haushi a lokacin ba ka yi magana ba. Ya ce to ai na rasa abin da zan faɗa maka ne, in ce maka annabi ya yi magana ne in fallasa, alhali shi annabi bai faɗa da kansa ba. Kaga hatta maganganu kalmomi kiyayewa suke yi, wanda a yanzu ba ma iyawa. Allah kyauta. To maza Allah ya amince. To tunda kun ga already ita tun farko ta riga ta amince, tunda manzon Allah ya amince, yanzu za a sanar da ita cewa fa manzon Allah ya riga ya amince, ita kuma sai ta ba da gudunmawar da za ta bayar. Wa raja'at Nafisa ila Tahira Khadija. Nafisa ta dawo wajen tsarkakkiya na Khadija, ta hamilu khabara najahiha fi muhimmatiha, tana ɗauke da labarin cin nasaranta a aikin da aka ɗora mata. Ko bata ci nasara ba? Ai ta ci nasara. Wa zaffat ilaiha naba muwafaqati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bizawa. Wato ta koro mata labarin muwafakan annabi cewa ya amince zai aure ta. Amma kun ga an yi amfani da wata kalma, wazaffat. Kun san wazaffat shine amarya idan za a kai ta gidan mijinta, ya ake shirya ta? Eh, da kayan girki ake kai ta, da kayan shara, da kayan zaman gida. Ai sai ta yi ado, ta yi abun nan, sannan sai a ɗauke ta. Ta yi ado, ta gama cin ado, shikenan sai a ɗauke ta. Wata tana kuka, matan da kenan. Wata tana dariya, matan yanzu kenan. Eh, har tana ce wa yara bye bye, wai tana sallama. Amma matan da kuka suke yi. Ni a ido na gani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, yayinmu da 'yan uwanmu, ranar da za a kai su gidajen mazajensu sai su riƙe gado, irin gadon ƙarfe ɗin nan na da, Kun san ba mu san family bed ba sai daga baya. Wannan gadon katakon ba, ai duk wanda bai san gadon ƙarfe ba yaro ne. In dai gadon katako ka fara sani, to kai yaro ne, na faɗa, ko kai waye. Wannan gadon ƙarfe mai rumfa muke magana, gado mai rumfa. Sai ga mace ta riƙe, a zo a yi ta ƙoƙarin ɓamɓare ta, wallahi wata ba ta ɓambaruwa, tana kuka akan za ta bar gidan iyayenta, za ta tafi gidan miji. Mun kai sha gani, akwai wata gwaggonmu, sai ta ce, to tun da ba za ki abin nan ba, na yi na yi kingi. Daman ba iyayenta mata ne za a sa su ba, gwaggwana ina su ne ko su ne masu ɗaukan amarya ko za a ce eh. Sai ta zo ta ce, to bari in kira uwarki, in ta zo ta miki magana ai za ta ji. Eh, saboda an ɓata ran gwaggo. Kuma sai ta zo ta yi ta faɗa, a za abin nan, sai a zo a ce ki yi haƙuri. Uwa tana kuka, ya tana kuka. Amma yanzu uwa tana dariya, ya tana dariya. Aiki ne kamar yadda na faɗa, ya tana bai bai mai yan gidansu. Allah kyauta. Eh, na'am. To wannan an kawo mata wazaffat, shine an kawo mata labari kaman amarci, haka aka kawo labarin. Fa arsalat at-tahiratu Khadijatu ila ammiha Amr bin Asad li yuzawwijaha. Saboda haka sai Nana Khadija ta aika ma baffanta Amru dan Asad, ta ce ga shi ta samu mijin aure wane, a ɗaura mata aure da shi, tana son a ɗaura mata aure da shi. To da wannan ne aka ce bazaura ita tana da dama, bazaura ita take gwada ga wanda za ta aura, ƙwarai da gaske. Amma 'yan mata yana da kyau a zaɓa mata. Kuma a da akan zaɓa ma 'yan mata ko shawari da ita ba yi. To amma yanzu sun riga sun falle, sai an biya hankali. In ba haka ba, ƙarshe sai ka wayi gari da bacin rai. Eh, sai ɗaiɗaiku kawai waɗanda su suka samu tarbiyya suka abin nan, har zuciyarsu za su ce, baba, duk wanda ka zaɓa. Amma wata yanzu za ta ce maka, baba, duk wanda ka zaɓa, wallahi ta ɗana maka tarko ne da ita da uwarta. Sai ka biya hankali. Na shi ne ta aika wa baffanta. Mace duk matsayinta, duk kuɗinta, ba ta aurar da kanta. Dole ta samu waliyanta. Tunda ta aika wa babbanta, ko babanta yana nan ko baya nan, tunda baffanta yana nan, za ka samu zai yi wahala a ce zai yi abu ba tare da sanin mahaifinta ba. Balle ma mu a irin al'adunmu da muke zaune, za a samu dama su da suke jere suna da fahimtar juna. Kawai za su iya sake al'amari su ce, wane, mun sake maka al'amari, duk lokacin da aka zo aka tambaye ka maganan aure ko mai, kawai ka bayar, ba sai ka neme mu ba. Mutum ne zai faɗa maka haka, kuma yarsa ce, saboda matsayinka ko kana ɗaukan ɗawainiya ko wani abu makamancin wannan. وجاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى بيت خديجة في آل عبد المطلب ko Abdul Muttalib. Fahadara shine sai ya halarci wajen. Wato ba wai ana nufin ya je ya kira su ba ne, a'a, tunda shi ma annabi an faɗa masa, to shi ya tura ƴan uwansa suka je. Kunga ashe mai nema shi zai je, barai da gaske. Shine mazu Allah ya shiga tawagan Abu Talib baffansa wajen maganan aure, wato bari a yi ta ta kare gaba ɗaya. Kuma suka taru a wajen. Wa kama Abu Talib khatiban, baffan annabi Abu Talib ya tashi ya fara yin jawabi. Shi yasa za ga wani lokaci ko da za a daura aure sai mu ce mai nema ya fara magana. Ai ba mai bayarwa ne za a sake abun nan ba, wane ne babba, waye gaba? Ai masu nema ne. Shi yasa mafiya yawa mu a nan mukan ce mai nema ya fara jawabi. To a nan ma haka ne, baffan annabi shi ya fara taki ya fara jawabi. Katiban Wato yayi huduba. Su a lokacin huduba suke fada, shine jawabi. Wa alqa khutbatan ra'i'a, kuma ya jefa jawabi mai kyau. Naqtatifu minha fiqratin kashifa, za mu tsinci waɗansu point point a ciki, shine fiqrat. Bari mu ɗauko waɗansu jimloli daga ciki, ba duka ba. Fakana mimma qala, yana daga cikin abin da ya faɗa, ya ce alhamdulillahi alladhi, godiya ta tabbata ga Allah wanda ja'alana min zurriyyati Ibrahima, ya sanya mu a zuriyan Annabi Ibrahim, wa zar'i Isma'il, kuma ‘ya'yan Annabi Isma'il ko shukan Annabi Isma'il. Kun ga a taƙaice ya faɗi me? Ya faɗi matsayinsu. Kaman kai ne ka zo ka yi bayani, ka ce muna godiya ga Allah tunda ni na zo a madadin zuriyan wane wanda yake da matsayi kaza a gari kaza, su ne masu sarautan garin ko sarautan kaza ko na malanta ko na limanci. Dama abin da ya kamata kenan, ka faɗi waɗansu kalmomi wanda cikin sauƙi za a iya ganewa. Da wannan ya fara, mu zuriyan Annabi Ibrahim ne, sannan tsatson Annabi Ismail ne. Waja'alana hidnata baitihi, kuma Allah ya sanya mana albarka, ya sanya mu masu kula da ɗakinsa, wasu wasa haramihi, masu jagoranci. Su wasa, daga nan aka samu siyasa, jagorori na adalci. Shi yasa siyasan da adalci ne, amma siyasan yanzu dagule ne. Su wasa haramihi, jagororin haraminsa, Makka kenan. Waja'ala lana baitan mahjuba, kuma ya sanya mana ɗaki karere wanda Allah ya kare shi, babu fitina, babu zubar da jini, ɗakin Ka'aba. Wa haraman amina, ga kewayen ƙasan wajen harami ne amintacce. Wa yutaqattafu an-nasu min hawlihim ko min haulina, ana fisgan mutane a gefe, amma mu muna cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. To da ya gangaro wannan shimfiɗa, kun ga ya faɗi zuriyarsu, ya faɗi inda suke zaune. Ya ce summa inna ibna akhi, ya ce sa'an nan ɗan ɗan uwana hada Muhammad bin Abdullah. Yasa in ka zo za ka nemi aure, kar ka zo ka ce ai ni babansa ne. Babansa kaman yaya? Kai bayani, ni wane wane, misali ni Muhammadu Kabiru Filu, ni ne mahaifin Abdulrashid. Saboda haka mu kuma mun tashi muna noma, muna kiwo, muna zaune a Filo, ba mu san talauci da yunwa ba. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu, karatu dai an yi daidai gwargwado, amma dai Allah ya kaddara yanzu mun dawo cikin garin Bauchi, kuma mu ne muke jagorancin masallacin Umar bin Khattab, ko an ki ko an so. To ka dai bayani mai kyau, misali kaman haka. Saboda haka ni ne mahaifin Abdulrashid, ni wane wane mahaifin Abdulrashid misali, ko kuma ni wane wane ni baffansa ne da mahaifinsa uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, ko ni abokinsa ne na kud da kud, bacci ne kawai yake raba mu, ko kuma ni abokin wasa. Duk yana da kyau ka kawo abin nan. Ina fatan an gane. Don kaman ba da shaida ne. Ya ce Muhammad bin Abdullahi hada ko wannan la yuzanu bihi rajulun min Quraish. Ya ce zan fada muku gaskiya, shi fa ba a auna shi da wani namiji a cikin Quraishawa, a ce ga wani wanda ya sha gabansa sharafan wajen daraja, wa nabalan wajen matsayi, wato wajen dattaku, wa fadalan da daraja, illa rajjaha bihi, face in an auna su sai Muhammad dan Abdullahi ya rinjaye shi. Shi yasa ake son mutum ya samu kyawawan dabi'u. Inda za a ce jajircewa ne da tsayawa wajen neman halal da mai da hankali da sada zumunci, to wannan ɗana mu yana ƙoƙari.
Yasa kaga kar ka zo ka ba da shaida kai ƙarya. Alali kawai an zo an ce ka zo karɓi auren wani shashasha. Eh, ke yasa wani lokaci za ga muke kaucewa. A zo karɓan ce a'a. Saboda za ka zo ka faɗi maganganu kuma sai an zo duk sai a samu ba haka ba. To nan gaban kuka sake haɗuwa kuma za a sake wani auren daga wannan family, kuma kai ne mai abin nan, wani zai ce to ka yi a hankali da kalmominka, don Allah kar ka cika mu da surutu kamar yadda a baya ka cika mu muka ga ba haka ba ne. Me yawa ba za a rasa wanda zai faɗa maka haka ba. To shi yasa ban da kariya. Wa Muhammad, ya ce Muhammad ɗin nan man arabtum qarabatahu, ya ce kun riga kun san dangantakansa. Walahu fi Khadija binti Khuwailid, ko fi Khadija binti Khuwailid, yana da wato ragaba, yana da sha'awa na aure da buƙata ga diyarku Khadija yar Khuwailid. Tun wani lokaci a fito balo-balo za ka samu akwai Hassana, akwai Husaina, akwai Hassana. To kai za ka nemi aure baka san Hassana ce ko Husaina ko Hassana ba, me za ka ce? Yana neman ɗiyarku sai a ce ai guda uku ne duk za a aurar da su, wace? Eh, yana da kyau a fitar da sunanta Hassana kaza ko da sunanta wanda aka fi sani. Wala fihi mithlu zalim, ita ma tana da bukatan irin wannan. Kun ga hikima, yana son ya aure ta, ita ma kamar mun bincika tana so ta aure shi, wato an samu muwafaka. Da ba samu muwafaka ba da ba za mu zo mu yi magana ba. Wa ma ahbabtum min as-sada, duk abin da kuke so na sadaki almahar wa alayya. Abu Talib ya ce yana kaina, ku faɗi sadaki za mu bayar. Wa faka ammuha Amr bin Asad, yana gama jawabi yayi shiru, kun ga ya nema yayi siga. To sai Amr bin Sa'ad baffanta shi kuma sai ya miƙe, wa kana shaykhan kabira, tsoho ne tukub. Faqala, daga cikin jawaban da yayi ya ce duk abin da ka faɗa mun amince, mun tabbatar haka ne. Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya riga an masa shaida. Ai saboda shaidan da aka masa na amana da dattako shi yasa ma Nana Khadija ta nemi yayi wato yayi jagoranci a cikin harkokin kasuwancinta. Ai saboda wannan ne. Kai ma a nemo ka saboda alheri ba saboda ziya ba. In an nemo ka saboda alheri, alhairai da yawa za su biyo baya. Amma ka san in aka nemo ka saboda tsiya, to da tsiya tsiya za ku rabu, kamar yadda 'yan siyasa yake faruwa tsakaninsu da su da mutanensu. Saboda haɗuwa ba don Allah ba, za a rabu ba don Allah ba. Ya ce ai wannan da ake neman aure, ya ce mun tabbatar huwal fahalu, ya ce namijin raƙumi ne, la yuqdahu anfo, ba a murƙushe hancinsa. Kalma cikin karin magana ya faɗa kawai ya dunkule gaba ɗaya, an riga an gamsu da shi. An yadda babu misalinsa. Dama namijin raƙumi in aka zo babban raƙumi alfahal da ake kiransa, ko a ce maka babban bijimi. Yanzu bijimin, saboda mun fi sanin abin nan shanu. Yanzu aka ce babban bijimi gakin nan, aka je ka je kusa da shi, wallahi sai ka ji gaban ka yana faɗuwa. Kuma za ka samu lokaci ba su da fada. Za ka iya taɓa shi ko ka abin nan. Amma kawai ka je gaban babban bijimi kana cikin fargaba, sai kama hancinsa ka ce bari ka murkushe, ka sanya zai da kai? Ai baka sanya zai da kai ba. To shine kwatankwacin haka. Gashi a ƙasa ma ya ƙara da sharhi, ya ce wannan bayani yana cikin nisa'un mubasharatun bil janna, matan da aka yi musu albishir da gidan aljanna. Nana Khadija tana ciki, ita ce mata farko. Lil Ustaz Ahmad Khalil Juma'a, wa ma'ana huwa al-fahlu la yuqdahu anfu, wato in garma ne ko babban raƙumi ne, babban namiji ne wanda ba za a soki hancinsa ba. Haza masalun Wannan karin magana ne yudrabu lirajuli al-kufi al-karim, wanda ake bugawa ga mutumin da yake namiji mai mutunci, mai karanci. Wal fahlu az-zakaru min al-ibil, ana nufin namijin raƙumi. Wa ma'ana al-kalam huwa kuf'un karimun la yurad. Wannan ya dace da ya nemi Nana Khadija, irin wanda ba a mayar musu da hannun agogo baya ne. To da haka aka daura aure. Saboda haka ya halatta mace ta nemi ka aure ta idan kana da buƙata ko kuma ta dace, shike na wannan ba laifi ba ne. Kamar yadda ya halatta mace ta ɗauke nauyin komai, ko za a kira ka mijin hajiya da ya halatta ta ce maka ga gida, ga abinci, ga komai, hatta kaya duk suna yi. Tunda na ga akwai wani wanda wata ta ce tana son sa, sai da ta masa kaya ya kai 30 na sawa, kayan da baya da shi. To matan da ta maka kaya wajen 30, kaga wajen zama da wajen da abinci duk ba matsala ba ne. Sai dai kafin a samu irin Nana Khadija bintu Khuwailid yana da wahala, saboda su mata suna da rauni. Kaga wanda za ta baka wajen zama, ta baka abinci, ta baka kaya, har tana baka kuɗin kashewa da komai da komai, to fa dole ka ringa taka tsantsan kar ka bata mata rai. Don ranar duk da ka bata mata rai, waɗannan kayayyaki 30 ɗin nan kwacewa za ta yi, kai kuma ka riga ka yi kyauta da waɗancan, ko duk ka kashe su, tun da dama su riga sun mutu. Ko lokacin da za ka shigo gidan ka samu ta kulle ƙofa, kai ta bubbugawa makwabta su fito su ce yaya, duk ka dame mu. Daman sun san kai ɗin nan tufailiyun ne, ɗan cirani ne, gata aka maka. Ko a zuwa kawo maka abinci baka koshi baka ce ni fa abincin nan ina ce ban koshi ba, eh? Ko kuma ta yi wani laifi kai mata faɗa, za ka yi mata faɗa ko ka ba ta umarni. Idan ka yi dace ka samu kwatankwacin Nana Khadija, falillahi alhamdu wal minna. Amma yana da wahala, saboda ire-iren waɗannan auratayya sai gaba su dorewa. Amma dai a musulunci ya halatta mace ta ce ta ɗauki nauyin komai, ita tana son a yi auren, shikenan. To kaga wata ranar an ga kuna tafiya kana riƙe da jakanta, ba laifinka ba ne. Ko laifinka ne? Ba laifinka ba ne. Tun da riga an sauwake maka komai. To fa irin wannan mata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aura. Shi yasa Nana Khadija bai mata kishiya ba. Kuma Allah ta'ala ya kaddara duk ƴaƴansa in banda Ibrahim alaihi salam ita ta haifa masa. Shi yasa ya ce bata taba bata masa rai ba. Yace akwai mutane da yawa a cikin ku wanda wannan zaka ga yayi wannan, wannan yayi wannan, ya ce banda Khadija da Abubakar bin Abi Quhafa. Ce waɗannan ba abin da zan ce a kansu. Aka ce wannan yana daga cikin dalilin da ya sa annabi ko maganan ya saurara ya mata kishi amma bai yi ba. Kuma dama haka Allah ya kaddara sai da tabar duniya. To da tabar duniya ne kuma mata rututu suka yi ta shigowa. Kun ga Allah ta'ala ya riga ya kaddara ya toshe kar ma ta zo maganan kishi a samu matsala, kamar yadda aka samu matsala a cikin matan Annabi Ibrahim alaihi salam, tsakanin na Nasara da wa da Hajara, sai da aka samu matsala. Yasa aka ce amma tun daga ta farko ga abin nan din, ita ta biyun a ɗauke ta a kai ta wani waje. Annabi Ibrahim ya tambaya ya ce ma Allah saboda me? Bai tambaya ba, saboda ya san tun da Allah ya ce masa ga abin da za ka yi, ka ɗauki wance da ɗanta ka kai su can wajen nisan duniya ka ajiye su a wajen. Akwai alaman za ka ga alama inda na ce ka je ka ajiye su. Wannan kuma ba ta da kowa, domin saboda in aka raba su za ta ɗan samu sanyin zuciya. Ita ma fa basharnaha fi isaqa wa min wara'i isaqa Yaqub.
Ita ma Allah ya ba ta da Ishaqa, bayansa ta samu jika Yaqub. Saboda wani lokaci kishi yana da tasiri. Shi yasa aka ce a yi ƙoƙari su mata su ringa ƙoƙari. Wannan kishin babu yadda za a yi raba su da kishi, amma banda hauka, banda hauka, banda shiga bokaye da zuwa wajen matsafa da masu sihiri. Wala yuflihu sahiru haisu ata, la yuflihu sahiru haisu ata. In dai matsafa ne da menene, to ba za a ci nasara ba. Yasa abin takaici ne kaga mata za a gansu da talauci mafiya yawa, su matsiyata, iyayensu matsiyata, amma suna mu'amala da matsafa. Har mazaje ana samu, kai ba komai ba, talakan talake ke foto, amma maimakon ka riƙe Allah, ka sake Allah. Allah ya yi ka matsiyaci kuma kana tsafi, kana mu'amala da matsafa. Ko babu riban da yake samu a duniya, kaga yayi batan bakatantan, babu duniya babu lahira. Sai mawqifin kare daga cikin amfanin wannan aure da annabi yayi, Nana Khadija ta taimake shi a ranar da aka fara saukar masa da wahayi, domin ranar manzo Allah ya rikice ƙwarai da gaske. Bai taba tsammanin abin da ya faru gare shi a kogon Hira zai faru gare shi ba. Ya zo ya rasa wajen waye zai je, ina zai je, sai gidansa. Shi yasa ake son a yi dace wajen auren matan. Idan ka auri mace, to duk abin da ya bugo ka waje gida za ka yi. Amma yanzu wani abu ya bugo ka kai wani waje daban, to gidanka garwashi ne, akwai problem. Da maza Allah aka fara saukar masa da wahayi, kawai da ya gangaro, Nana Khadija ita ya fara haɗuwa da ita, ba ma da abokinsa Abubakar bin Abi Quhafa ba, tunda daman daga gidansa ya je. Abubakar ya san yana zuwa yana bautan Allah a kogon Hira na waɗansu lokatai, kuma in ya dawo zai samu labari. Amma mutumin da zai fita, ai daga gidansa zai fita, in ya dawo ma ina zai je? Eh, gidansa, in dai ba wani abu ne ya ɗauke shi ba. To shine za a kawo mana hadisin Nana Aisha. Aka ce wannan hadisi na Nana Aisha, ita ma labari aka bata don ya fi ƙarfinta, don abin da ya faru a lokacin ba haife ta ba. Kun ji wani irin hadisi, labarin da za ta bamu fala mata aka yi, duk lokacin da abin ya faru ba haife ta ba. Tun da shekara ta farko ne da annabci, annabi yana da shekara 40 aka ba shi annabci a kogon Hira, ko ba ka ba ne? Eh. Kuma manzo Allah ya zauna a Makka shekara 10 sha nawa. To lokacin da ya auri Nana Aisha zai bar birnin Makka kenan ya je birnin Madina, tana da shekara nawa? Ba ta kai shekara 10 ba. Saboda haka lokacin annabci ba haife ta ba, ba haife ta ba. Amma ta faɗi role na ainihin Nana Khadija, dauran kabiran, dauran kabiran alladhi la'ibat bi, wajen me? Wajen rarrakin manzon Allah da kwantar da hankalinsa da goyon bayansa da imani da shi. Shine darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka fada daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi